Haka Iran dole su canja tsari, su ringa zamba, ka gane ko, a wajen yaƙi. Kuma suna yin wani abu da nake son daɗa ba su shawara. Wani za su kai hari Isra'ila, wani su ce wai kowa ya fita, ko za mu kai hari alal misali Qatar ko wani waje ko a Isra'ila ko kuma alal misali a Jordan ko duk inda za su kai hari, wai su ringa cewa wai za su kai hari wuri kaza lokaci kaza. Kuma mutane sun san ba sa ƙarya. Ya za a ka gaya maƙiyinka zan kawo maka hari?
Ko kuma saboda fararen hula su fita daga guraren.
Su me yasa suke kai hari, suke kashe fararen hula a Iran? Tehran da Isfahan, fararen hula nawa aka kashe? Dubu nawa aka kashe fararen hula, innocent civilians, mata da maza, ba ruwansu, aka suna makaranta aka jawo musu alal misali makami aka kashe su makarantar Mainat. Sannan civilian nawa aka kashe?
Har yanzu ba alƙalma.
Imana ai su Isra'ila da Amurka ba ruwansu kawai, ko mai kan uwa da wabi. To kuma ku yi musu haka mana, sai ku ringa cewa wai za ku kai hari wuri kaza, saboda haka civilian su janye jikinsu. Ai babu morality a yaƙin zamani. A da ne Annabi yake cewa banda ƙananan yara, banda mata, banda tsofaffi, gawa maka a daddatsa ta, kai bishiya maka da asare ta. Musulmi suka bi wannan ladabin. Su ma waɗancan arnan a wancan zamanin ba sa yin wannan, sai lokacin da suka yi na Hamza, ka gane ko, ran Annabi ya ɓace, ya ce zai kashe mutum 70. Allah ya ba shi haƙuri, ya ce a kai abin da daidai da aka yi ma. To amma ya za a yi ku ringa kawai kashe kowa da kowa? Ka gane? To ku Iran kuma ku daina faɗa za mu kai hari waje kaza. Maƙiyin naka zaka gaya waɗannan da suka san lalata iri iri su zaka gaya ka ce zaka kai hari wuri kaza? Ai ba kai nasara ba kenan.
Wai me ke shirin faruwa a Najeriya ne? Gaskiya abin ya bani tsoro yadda na kafan yada labarai na TRT na ƙasar Turkiya da DW Deutsche Welle na ƙasan Jamus sun buga labarin cewa shugaban Amurka ko gwamnatin Amurka sun ba da shawarar jami'ansu na ofishin jakadanci, jami'an diplomasiyansu da ke Abuja da Lagos su bar ƙasar nan, da waɗanda ke aiki a kamfanoni da hukumomi na jin ƙai su bar ƙasar nan su koma Amurka, saboda jin tsoron abin da zai iya zuwa ya zo a kan harkan tsaro. Sun ba da bayanin cewa akwai yiwuwa na farmakan jami'an Amurka da dai abubuwa dai da ake jin tsoro ƙwarai da gaske. Muna kira gwamnatin Najeriya ta matsi gwamnatin Amurka, me yake shirin faruwa? Wani irin barazana ne Najeriya ke fuskanta a wannan al'amarin? Abin fa akwai damuwa ƙwarai da gaske. Ƙasar mu ba mu son tashin hankali ko fitina ko wani abu, zaman lafiya muke so. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show. Muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai karko, data mai daɗin amfani. Amma fa gaskiya akwai damuwa a irin yanayin da ake ciki. A ba da irin wannan sanarwan za a firgita jama'an Najeriya a daidai lokacin da ake ƙoƙarin shiga zaɓuɓɓuka da harkokin siyasa. Irin wannan al'amarin daga Amurka yana zuwa, akwai fa damuwa, akwai damuwa. Gwamnatin Najeriya ta matsi gwamnatin Amurka ta san me ke faruwa, dan an samu canje-canje a duniya. Tun lokacin da aka ba da sanarwar wannan tsagaita wutan Amurka da Isra'ila, sojojin Amurka da ke ƙasashen Larabawa aka ce za su koma Amurka, wanda ke ƙungiyar NATO aka ce za su koma Amurka, saboda Amurka za ta bar ƙungiyar NATO. Kuma ga wannan bayanin ya zo, ba abin mamaki ba ne, amma akwai tsoro musamman ga Najeriya, abin damuwa ne. Na gode.
Shin meye makomar wannan rikici a halin yanzu? Duk da ƙudurin tsagaita wuta, amma har yanzu ana ci gaba da samun hare-haren martani daga yankuna da dama. Waɗansu manyan makaman roket da aka harbo daga cikin gidan ƙasar Lebanon sun fada a yankin Nahariya, arewacin ƙasar Isra'ila, a lokacin da rikicin yankin ke ƙara tsamari. Arewa Firizanta Sadiq Mahabir ke farin cikin kasancewa da ku a cikin labarai da rahotannin na wannan rana. Mu je ga rahoton kai tsaye. Waɗansu rahotanni da kafar watsa labaran Hebrew na cikin gidan ƙasar Isra'ila sun bayyana cewa waɗansu makaman roket sun fada a arewacin yankin ƙasar Isra'ila, ɓangaren garin Nahariya, yayin da aka bayyana cewa rikici tsakanin Isra'ila da yankunan ƙasar Lebanon na ƙara ta'azzara a wannan lokaci. Rahotanni sun bayyana cewa roket ɗin ya faɗa a cikin birnin wanda ya kasance mazaunin jama'a, lamarin da ya haifar da firgici, sai dai zuwa yanzu ba a tabbatar da asarar rayuka ko kuma dukiya ba a cikin bayanin da ƙasa take wallafawa. Kawo yanzu hukumomi sun bayyana cewa ana ci gaba da tantance girman asarar da ta faru a yayin gabatar da wannan al'amari, yayin da ƙararrawar gargaɗi ta sirens ke ci gaba da kaɗawa a cikin biranen ƙasar.
An bayyana wannan mataki daga Lebanon a matsayin wani martani biyo bayan waɗansu matakai da ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar a cikin yankunan arewacin birnin na Lebanon a jiya. A ɓangare guda, shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya yi Allah wadai da hare-haren Isra'ila a cikin manyan biranen ƙasar Lebanon na Beirut, inda ya alakanta wannan al'amari a matsayin karya ƙudurin tsagaita wuta, abin da ya bayyana cewa ƙasar Iran ba za ta lamunci wannan al'amari ba. A cikin wata sanarwa wadda shugaban ƙasar na Iran Masoud Pezeshkian ya sanya wa hannu, ya bayyana cewa Iran ba za ta lamunci irin wannan ƙuduri ba, wanda ya kira shi da kai tsaye karya yarjejeniyar tsagaita wuta, inda ya bayyana cewa waɗannan hare-hare ka iya rushe dukkan wata yarjejeniya da aka cimma tsakanin Amurka da ƙasar Iran ta baya-bayan nan. Shugaban ya bayyana cewa hannayenmu za su ci gaba da kasancewa a kan maɓallin makamanmu, kuma ƙasar Iran ba za ta ja da baya ta ƙyale Lebanon a cikin wannan hali ba. Shugaban ya kuma yi gargaɗin cewa idan waɗannan hare-hare suka ci gaba, tattaunawar sulhu ba za ta haifar da ma'ana ba, lamarin da ke nuna cewa akwai yiwuwar sabon zagayen tashin hankali idan aka ci gaba kalubalantar wannan ƙuduri na tsagaita wuta. Tambaya a nan ita ce, shin ƙudurin tsagaita wuta zai ci gaba da tabbata ko kuma akwai yiwuwar samun kutse a cikin wannan al'amari?